Hadisi na jami'a kuma abin nan haya abin nan menene kuke ce mishi, postgraduate, yawa, postgraduate sama. Ai dole ya zamo bahas mai yawan bincike, mai yawan bincike, saboda duka thesis ɗin ɗalibai, risala na ilimi da za su rubuta, ai zai bi, zai muƙabala da su, zai kaza. Da haka wannan ya sa mai mumarasa da yawa na sanin abubuwa. Shi yasa Allah ya aji aya ne a wurin, masha Allah. A taƙaice da yake cewa mas'alatu ishtirat iqamatul hujja fi tabdi. Wannan gaban gaba uku ne kawai nake so in fitar, saboda usul ne wannan. Ba kowa ne ake cewa dan bid'a ba, wannan ku rabu da shi. Akwai lissafi da ake so a ilmance kai. Idan mutum ya zo da biɗa, sai ka san wace irin biɗa ce, ya ƙarfinta, ya yake shi kafin hukuncin shi ya zo. Abin da ilimi yake yin shi ba da ka ba ne, ba saɓi son ka ba ne, ba jin haushin wasu ba ne. Kuma wannan ka'idar in ni ne na yi zan fada cikinta, in wani ne cikin ku shi ma zai fada cikinta. Wannan ilimi ne kuma adalci ne. Amma su sai su riƙa nuna mutane an ki wasu mutane ne, shi yasa ake ɓata su. To bari ku ji. Fal mashhur an ahli sunna, in ji Sheikh Rabi, annahu man waqa'a fi amrin mukaffir la yukaffar hatta tuqamu alaihi alhujja. Idan mutum a wurin ilimi, malaman ilimi ta bincike, shine idan mutum ya aikata wani abu na kafirci, ba a kafirta shi har sai an tsayar mai da hujja. Kafirci ake magana, ba biɗa ba. Kafirci ba a kafirta shi har sai an tsayar mai da hujja. Amma man waqa'a fi bid'atin fa ala aqsam. Amma wanda ya fada cikin biɗa fa, to shi kuma sun kasu kashi kashi. Kun ga ba maganar kafirci muke yi ba ko? Shi maganar kafirci sai an zo mai da mawane, an tsayar mai da hujja, ba jahilci, ba tirsasawa, tilasci kenan, babu kuskure, ba shi kake nufi ba kaje ka fada, ba wanne, ba tawili karɓaɓɓe, babu ɗayan waɗannan ba, sai a tabbatar ma da mutum inda shi, sai a ce a ga yadda abin yake, amma ba za a kafarta shi ba. In babu fa duka wannan an kore, ba ma ne, sai a tabbatar mai kafiri ne. To bari mu ji biɗa ita kuma, dan ita ce gaban mu. Alqismul awwal, ahlul biɗi. Wato akwai waɗansu 'yan biɗa su na farko, karrawafi wal khawarij wal jahamiyya wal qadariyya wal mu'tazila was sufiyya al quburiyya wal murji'a. Irin waɗannan manyan biɗa duk mun ji gaban su a karatunmu na usulus sunna da kuma na sharhu sunna, mun jijji su da ku ai, ba sai mun maimaita ba. Biɗa sananna dai, wannan dan shi'a ne, wannan mai bautan kabari ne, yana bin sufiya, yana kaza. Su dama in ma ka ce musu sunna za su yi faɗa fa, suna ma kiran ku ahlus sunna su muku dariya. Bi ma'ana su sun yadda, wa shahidu ala anfusihim annahum, su da kansu sun tabbata ba sa ma wani boyewa, su mutanen ne. Sannan wa man yulhaqu bihim, banda waɗannan da ka sani da irin ƙungiyoyi sababbi wanda ake jona su da su, kamar su ne kal ikhwan wa tabligh wa amsalihim. Dan ikwan yanzu yana fada da sunna, shi yasa ikwanai ba ahlus sunna suke ba. Shekul Albani yayi bayani shi ma akan wannan, Ikhwanul Muslimun daban suke. To irin yan tabligh so waɗannan an riga an zartar musu da hukunci daga sama malamai. Don haka kasa waɗannan in kaga ɗayansu waɗannan kawai kaga mene. Fa ha'ula'i, irin waɗannan, lam yashtaritu salaf iqamatul hujja min ajli al-hukmi alaihim bil biɗa. Salaf ba su sa sharaɗi wai ba za ka ce ‘yan biɗa ba ne har sai ka tsayar musu da hujja. Ku kula da kashin farkon nan jama'a, kar ku cakuɗa, akwai biyu da zamu ji, muna so kowanne ku ajiye shi a gidan shi. Kashin farko su waɗannan dama yan ikwan, ‘'yan sufiya ne, ‘yan ƙuburiya, ‘yan shi'a ne, ‘yan aƙidan mu'tazila ne, ‘yan jahamiya ne, waɗannan su siffofinsu ne, su kuma sun yadda da wannan, ‘yan ƙadariya ne, to su waɗannan ba sai an tsaye musu da hujja ba, sai a ce musu ‘yan biɗa ne kawai.
Amma wannan rafidi ɗin nan a nan a bid'an malam yayi jawabi a ƙasa. Ar-rafidi aw ghayruhu in kaffara as-sahaba kullahum aw jullahum. Dan shi'a ko wani in ya kafarta sahabbai dukkansu ko mafi yawan sahabbai duk ya ce sun kafarta, hukuncin shi ya babbanta. Aw fassaqahum, ko ya fassaqahum kullahum, ko ya ce duk fasikai ne, aw jullahum, ko mafi yawan su, to fa huwa kafir, ana wurin kafiri ne. Dan shi'an da ya kafirta sahabbai dukkan su, wannan kafiri ne. To ba maganan shi'a muke, muna maganan ko 'yan shi'a ko 'yan sufiya ko qurburiya kenan, ko kuma 'yan murji'a ko ƙadariya, duk waɗannan dai sunan bid'a sanannu. To in ka gansu ba sai an kawo sharaɗi ba ko an musu wa'azi ba, wannan 'yan bid'a ka gani. Yuqalu anhu mubtadi, farrafidi yuqalu anhu mubtadi, in kaga dan shi'a ka ce dan bid'a. Wal khariji yuqalu anhu mubtadi, in kaga ba khawarije wannan ka ce kaga dan bid'a. Ba khawarije ko kula, ba khawarije wanda yake kan usulan khawarij. Kusa usulan khawarij. Akwai wani ƙasar guda ɗaya na wani mutum mai da'awar salafiya, a ciki dukkan usulan khawarij ya bayyana akan mumbarin juma'a. Kafirta musulmi da zunubi yayi. Yace mene? Yace waɗannan gwamnonin yarbawan nan, zan kawo ne bil ma'ana kawai, wai sun ce wai su shari'an nan da ake yi a nan Zamfara ba za su yadda ta shiga musu jihar su ba. Wannan arne ne. Ta yaya za ka kafirta musulmi da wannan? To ko ni da kai, wannan shari'a ta Zamfara shari'a ce? Ba siyasa ba ce? Nan Ikuwan suka je suka ci dandali suka watse, aka rarraba musu mukamai da kujeru, aka gama aka watse. Haka shari'a take? Ba aƙida, ba tauhidi, ba komai. To wai an kafirta su da wannan. Wai ka ji alhaji ya ce arna ne. Wannan usul ne na khawarij. Da kuma maganan kuruji daga hukam. Wani kuruji ya wuce ka ba da fatawan aje a kakkashe su ma? Wannan usul ne na khawarij, aje a kashe su ba wai. Kuma ya ma bar wasiya ya ce in ya mutu bai kashe su ba, ku ku zartar. Kuma suna nan suna jira za su zartar, suka ce. Wallahu almusta'anu. Ku gaya mun wani usul kuma na khawarij. Shine muka fara bayani akai.
Mai aikin sabo.
Shine kafirta musulmi da zunubin, shi muka fara bayani. Wannan ma bashi aikin sabo ne, suka ce shari'ar nan ba za ta shiga jihar su ba. Shari'a ba za ta shiga jihar su ba saboda akwai tawili a kai. To kai ba sabo ka kafirta sun fita musuluncin gaba ɗaya. Shine kuruji ai. To ƙarshen shi kuruji ai shine suka ce ma a je a ɗau makami a kashe su. Ai ƙarshen kuruji kenan. Sai menene kuma kace? Na? Shine duk bayanin. Ku je yi nazari. Ina wasa muku ƙwaƙwalwa. Eh, ta'ayinin shine duka bayani ɗaya ne kuke maimaita. Ala ayyi halin muna da abubuwa a gaba, bari mu na saba darasin mu na yau da kullun ne muke haka. Wannan tunda abin nan ne bari mu ci gaba. Wal khariji yuqalu anhu mubtadi wa hakaza sawa'un uqimat alaihim al hujja am la. Ko an tsayar musu da hujja ko ba tsayar da hujja ba, za a ce musu yan bid'a. Ku kula da wannan ka'idar. In kana da sabanin haka sai ka kawo, haka ake ilimi. Alƙismu sani, bari mu je kashi na biyu. Mun gane na farko, in ka ga ɗan shi'a ba buƙatar wani kafa hujja, kaga ɗan bid'a kawai ka faɗa kaga ɗan bid'a. In ka ga kuburi sufi wannan masu carbin nan suna la ilaha illallah, suna qulu la ilaha illallah hatta yuqalu annakum majnun, ko me wannan, kaga ɗan bid'a. Ba wani buƙatar tsayar musu da hujja, wannan ɗan bid'a ne. Allahumma sai dai waɗanda suke awamun gari kawai an watsa su ciki. Amma nan ana maganan masu da'awar ne, na ana maganan masu da'awar. Alƙismu sani huwa min ahli sunna.
To nan gashi malamin sunna ne shi. Wa waqa'a fi bid'atin wadiha wadiha, amma sai ya fada cikin wata bid'a a bayyane, kwakwarar bid'a, kowa ya santa. Kamar mene? Kal qawlu bi khalqil qur'an, kamar magana cewa ai qur'ani halittacce ne, kamar yadda mutumin ku yake yi yanzu. Wanda bai da ilimin ka'ida sai ya ta kare shirme, amma wanda ya san ka'idan ilimi ya ga dan bid'a, saboda ya fada cikin bid'a wadiha wadiha, wato bayyananniya, ba wani gumudi akai. Kowane mai aqida, mai karatun aqida tun bayan Ahmad bin Hanbal da ya zo zuwa yau ya san wannan kadiyar ai. To ya fada cikin wannan awil qadr, ko ya fada cikin qadar, maganan qadara kala biyu, ko qadariya din ko kuma jabariya, ko da kaddara ko kuma ce Allah ya tirsasa mutane su yi sabo ya kuma kona su, misali wannan ra'ayin bid'a ne. Aw ra'ayul khawarij, ko shi ba khawarijan ba ne tsantsa, amma yana da ra'ayinsu. Ina so ku kula da kyau, yana da ra'ayin khawarij, musamman ka'adiyya, su ba su ɗaukan makami, sai dai su ce kar ku yadda, ku fito ko za ku kare ne, ku je ku yi kaza, ku fito ku, wannan zalunci ne, kar ku yadda da shi, wannan shugaban kaza kaza, mai rawanin tsumma. Da wannan kasa din da an faɗa musu haka. Aw ra'ayul khawarij wa ghayriha, da ire-iren waɗannan abubuwa. Fa haza yubadda wa alaihi amalus salaf, wannan ma ana bid'antar da shi, saboda ya ɗauko ra'ayin ɗan bid'a ya sa a jikin shi, kuma shi Ahlus sunna ne. Ku kula da kyau, saboda la'akari da lokaci ne bana bin dalilai, amma dai ko a gurguje dai bari mu ji. Wa misalu zalika ma jaa an Ibn Umar hina su'ila an al-qadariyya fa qala fa idza laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bara'u minni. Wato lokacin da Muslim ya rawaito wannan hadisin, da Abdullahi dan Umar aka gaya mai yan qadariyya, komai akan sunna, ma ra'ayin qadariyya ne mara kyau tare da su, sai ya ce ku gaya musu ba ni ba su, ba su ba ni, in ji Abdullahi dan Umar. Anas Abdullahi bin Abbas ba ya ce zan sa su a hammata ta in matse sai sun mutu sun daina numfashi sai in sake su in na kama ɗaya. Lokacin ma ya makance saboda shekaru baya ga. Kun ga aikin salaf ko? Haka su suke yi, suna bidantar da mutum akan matsala ɗaya. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyya, Shaykhul Islam bin Taymiyya cikin littafin shi mai suna Dar'i Ta'arudin Naqli Aqli wan Naql, mujalladin farko shafi na 254. Dan yawanci wannan can sai su ta alfahari da nakalto maganar Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya, ba sa nakalto shi bil haqqi. Ibn Taymiyya ya ce fa tariqatu salaf wal a'imma, hanyar musulmin farko da jagororin musulunci, annahum yura'una al ma'ani as-sahiha al ma'luma bishar, su suna kula da kalmomin da aka faɗi wanda suke sanannu a shari'a, suna ba kalmomi hukunci, wal aqal, da kuma hankali. Ka faɗi kalma kaza a shari'a da hankali me ake nufi? Wa yura'una aidan alfaz shar'iyya, lafuzan shari'a ma suna kula da me ka faɗi. Fa yu'abbiruna biha ma wajadu ila zalika sabila, sai su ba da fassara gwargwadon yadda Allah ya ba su iko akai. Ka faɗi kalma kaza, da wannan kalman za su ma hukunci. Haka salaf suke. Wa man takallama bima fihi ma'ana batil, duk wanda ya magana da kalmar da take da ma'ana mara kyau, yukhalifu alkitaba was sunna, ya saba ma littafin Allah da sunna manzo Allah, me suke yi? Raddu alaihi, inji Ibn Taymiyya, sai su yi mishi raddi, ba sa shiru. Wa man takallama bi lafzin mubtada, duk wanda ya magana kuma da lafazi na yan bid'a, ku kula da magana Ibn Taymiyya, yayi magana da lafazi na yan bid'a, ya tamilu haqqan wa batilan, amma kalmar nan da yan bid'a zai iya ɗaukan ma'ana mai kyau, zai iya ɗaukan ma'ana mara kyau. Kamar yanzu wannan da ya zo muku nan a nan Kaduna yana ce muku Alkur'ani yana nuna muku tayu halittan Allah ne, ko ka ce baka sani ba, ko ka ce wannan ko wannan, duka ba matsala ba ne. To wannan abin da yake nuna muku kalma ce ta 'yan bid'a, su ne tawakkufin nan da suke yi, su ce su ba za su ce komai ba. Ahmad bin Hanbal ya riga ya ajiye su a wurinsu. To wai wanda ya yi wannan yana ɗaukan ma'ana mai kyau ko mara kyau, nasabuhu ila albid'ati aidan, in ji Ibn Taymiyya.
Salaf me suke yi da a'imma? Zaka saba ma salaf da a'imma ne kai? Wa man